Da a ce muna da bom atomic, da sun girmama mu. Duk waɗannan abubuwa suna faruwa ne saboda ba ma da makaman da suka dace. Ƙarfin ƙasa shine ikon sojanta. Ku sani, ƙarfi ne ke yaƙar ƙarfi. A koda yaushe ina jin mutane na faɗar cewa za mu yaƙe su, za mu kore su daga ƙasarmu. Kun taɓa ganin sauro ya yaƙi giwa? Kafin mu ce za mu kore su, za mu yaƙe su, me yasa ba za mu yi ƙarfi ba tukunna? Ai kowa na iya faɗar wannan ta baki, amma aiki ya sha bamban da magana. Ta ya za ka iya yin gaba da gaba da wanda ke da makamin da kai baka da irin shi? Me yasa ba za ka nemo samun makamin da ya fi nashi kafin ka yaƙe shi ba? Ai dole ne mu iya samun makaman da suka fi nasu. Domin abin da ke ba su ƙarfi shine suna da makaman da mu ba mu da irinsu. Me kuke tunani idan aka ce mu ne ke da makaman da su ba su da irinsu? Tabbas za mu yi nasara. Amma matsala ita ce, ta ya za mu iya samun makaman da suka fi nasu? Zan gaya muku wannan a yanzu. Ba wai nuna muku abin zan yi dalla-dalla ba, a'a. Kawai zan matsa muku fitila ne don ku ga hanya. Daga nan wanda ya iya bi sai ya tafi, amma wanda ya san bai iya ba, kar ma ya gwada. Domin abu ne idan ka sake kai takun farko, to ba za ka taɓa dawowa ba. Amma na san ku, duk mai bibiya ta bai kamata a ce yana tsoron wani abu ba, kuma wani iri ne. A duk yayin da muka jure don fuskantar tsoronmu, ba shakka sai mun yi nasara. Kun shirya don fuskantar tsoronku? Mu je na matsa muku fitila don ganin hanyar da za ta sa mu iya samun duk wani abu da ƙwaƙwalwarmu za ta iya tunawa. Mu fara. Ga tambayar da za ta sa ku fahimci abin da nake ƙoƙarin sanar da ku. Waye mutum na farko da ya ƙirƙiri bindiga, bom, mota, jirgi da duk sauran abubuwan mamaki da muke gani a yanzu? Wannan mutum a ina ya koya? Babu inda ya koya, tunani ne kawai. Kun ga ƙwaƙwalwa wani babban makami ne mafi haɗari a duniya. Domin da ƙwaƙwalwa ne ake samar da duk sauran makaman da kuke gani a yanzu. Don ba ku san ikon ƙwaƙwalwa ne ba. Ku duba, makaman da ke gare su ai ba daga sama suka faɗo ba. In sun yi nasarar aikatawa, me yasa ba mu ba? Dukkanmu ba 'yan adam ne ba? Da me suka fi mu? Komai. Don ba mu sa kanmu ne ba. Amma komai mai yiwuwa ne. Duk abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya tunawa, to za ka iya yin wannan abu. Wata rana malamina na gaya min cewa yanzu idan aka tayar da Annabi Adam, zai iya faɗin sunayen duk wasu abubuwa da ka sani, kuma zai iya amfani da su. Na ce, hatta mota zai iya tuƙawa? Ya ce har jirgin sama ma zai iya tuƙawa, domin Allah ya sanar da shi duk wasu ilmuka da ka sani da ma waɗanda baka sani ba. Tun a wata rana na fahimci me yasa sauran 'yan adam suka yi nasarar fitar da duk wata technology da muke gani a yau. Kuma sai na samu wata fikira, kun ga ɗan adam, duk wani ilimin fasaha na a cikin kan kowa daga cikinmu, ƙwarai. Kun zata a banza ne Allah ya ba mu ikon yin tunani? Ana amfani da tunani don warware matsala. Wani abu ya faru da kai, sai ka rasa ta ya za ka yi, amma da zarar ka fara tunani sai ka samu mafita. Kun ga ikon tunani. Ai ko abin da muke fuskanta a yanzu shi ma matsala ce. Me yasa ba za mu yi amfani da tunani ba don kawo ƙarshen sabon salon mulkin mallaka? In ba a kawo ƙarshen abin ba, za mu rasa ƙasarmu ta gado. Shin kuna son waɗanda za su biyo a bayanmu su ga laifinmu kamar yadda muke ganin laifin iyayenmu na da? Na san ba wanda ke son hakan ta ƙara faruwa, to yanzu ne lokacin canzawa. In kuma tsoro ne kuke ji, to ga abin da zai cire muku tsoro. Duk abin da ka ga ya same ka, to wannan abin bai kasance ya kuskure ma ba, kuma duk abin da bai same ka ba, to bai kasance ya same ka ba. Wannan alkawari ne. Ku sani, mutum ne ke tsarawa, amma Allah ke ƙaddarawa. Ko da mutane sun tsara za su kashe ka, idan Allah bai ƙaddara ba, to ba abin da za su iya yi ma. Tsoro ƙarya ce, a zahiri babu tsoro ga wanda ya san cewa Allah ne ke ƙaddara komai. Ni tsoro cinye shi nake in na haɗu da shi. Tsoro ne ke hana mu ci gaba. System ɗinmu a yanzu ya gurɓace. Ƙara ka yi rayuwarka da tsarinka na kanka, kar ka taɓa amincewa da wani tsari da wani ko wasu suka shirya, domin a bayan kowane tsari akwai wata manufa. Ku daina ganin ƙaramin mugun aiki kamar ba komai ba. Duk wasu ƙananun matsaloli da ke faruwa a cikin ƙasa, ku daina yin kamar ba abin da ya faru. Ku sani,
A bayan kowane ƙaramin mugun aiki, to akwai wani tsararren babban aiki.
Ga duk mai son in matsa masa fitilar da na yi bayani a baya, ka sani, da wuya ka iya bin wata hanya kai kaɗai, amma ko da shike.
Kuma ku sani cewa mutumin da ke bin jama'a galibi ba zai wuce wannan jama'a ba, a yayin da wanda ke tafiya shi kaɗai zai iya kasancewa inda kowa bai taɓa kasancewa ba.
A nan ba wannan ake nufi ba. Za ka iya bin wata hanya kai kaɗai, sai dai ba sauƙi. In so samu ne, ka samu aƙalla mutum biyu da za ku tafi tare, domin haɗuwa ita ce ƙarfi. Ga yadda za ku yi: ku samu wani keɓantaccen wuri inda akwai natsuwa. Kowa ya ja baki ya yi shiru, sai ku fara nemo bakin zaren, domin ya fi komai wahala. Abin da nake nufi da bakin zare shine mafara. Kafin fara wasan tsere, ai sai an hau hanya ko? To shi ma haka ne, ba abin da za ku iya idan ba ku san inda za ku ba. Yana da mahimmanci sanin wannan, shine makulli. Zaunawa za ku yi, ku zurfafa tunani, abin da ake ce ma tunani, don sanin abin da za ku iya ƙirƙirawa da kanku don ceton ƙasarku. Ba wai dole ne sai bindiga ko bam ba, ai ba a tare aka yi su ba. Farko akwai bindiga, sai aka yi tunani aka samar da bam da sauransu. Komai mai ƙarewa ne a duniya banda abu guda, shine ilimi. Ilimi ba zai taɓa ɗaukan ƙarshe ba, kullum girma ɗaya yake. Kuma za ku iya sa ilimi ya ƙara girma ta dalilin abin da nake sa ran cewa za ku iya ƙirƙirawa, wanda zai fi komai haɗari a cikin kayan soja. Komai mai yiwuwa ne, ba za mu tsaya kowa ya kama hannayensa ba sannan mu ce wai muna son ci gaba. Komai sai in ka fara shi ne za ka samu taimako ta wajen Allah ko mutane. Amma kai baka fara komai ba, ta ya za a iya taimaka ma idan ba a san hanyar da za a bi don a taimaka ma ba? Koyaushe ku kasance cikin tunanin yadda za a samu ci gaba da kuma kawo ƙarshen duk matsala. Ni na tabbata da za ku iya. In kun samu watan fikira, to zan yi bidiyo don in gaya muku yadda watan fikira za ta dawo gaskiya. Kuma kar ku zata cewa surutu kawai na iya, ni ma ina da wata tawaga a nan da muke duk wani abu da na gaya muku a yau, kuma mun fara samun fikirori a tare. Da yarda Allah sai mun yi nasara, sai dai abin zai iya ɗaukar lokaci. Kuma kar ku manta, addu'a ce makulli, domin in ba tare da Allah ba, ba abin da zai yiwu.